Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Har walau dai muna kan al'amarin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, inda ake ci gaba da zaman ɗaɗɗar da fargaba sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai ƙasashe biyu a yankin Iran da Lebanon a ranar Laraba da ta gabata. Bayan haka, Amurka ma ta kai hari ƙasar Iraki, wanda a nan ma ta kashe wasu mambobin ƙungiyar ƙawancin na Iran. Hakan yasa Tehran ta tattaro kawunan ƙungiyoyin gabaki ɗaya domin tattaunawa akan matakin da za su ɗauka da kuma yadda za su mai da martani. To masu kallo, daidai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa a jiya Alhamis ne aka fara gudanar zanga-zanga a Najeriya kamar yadda aka sare, amma tun ba a je ko ina ba an fara samun tashe-tashen hankula har ma da asarar rayuka. Kazalika za ku ji cewa 'yan wasan Isra'ila da suka je ƙasar Faransa domin taka rawa a wasan Olympics na shekarar 2024 sun fara fuskantar barazanar kisa. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Jiya Alhamis ta kasance ranar jana'iza a ƙasashe uku na Gabas ta Tsakiya, Beirut, Tehran da Baghdad. Ƙasashe uku, manyan birane uku, jana'izozi uku. Bari mu fara da Tehran. Har yanzu dai birnin na cikin jimamin mutuwar shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniyeh, bayan kisan gillar da Isra'ila ta masa a ƙasar. Haniyeh da ya kai ziyara ƙasar ne domin halartar taron rantsar da sabon shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian. Isra'ila ta yi amfani da wannan dama wajen ɗaukar ransa ta hanyar tayar da nakiya a masaukinsa a ranar Laraba. Yanzu dai mun dan fara samun cikakkun bayanai dangane da yadda aka yi kisan. Sabbin rahotanni sun bayyana cewa bam ɗin da aka tashi masaukin na Haniyeh da shi ya jima da kasancewa a gidan tun kusan watanni 2 da suka gabata. Ai daga san dama can sun san cewa a nan ne Iran za ta sauke shi. Da Isra'ila ta tabbatar da cewa na kwance a cikin wannan gida, ta tashi bam ɗin ta hanyar amfani da remote. Amma har yanzu Isra'ila bata fito ta tabbatar da hakan ba, hasali ma ba su ɗauki alhakin kisan ba. Sai dai Iran ba ta buƙatar amincewa su ko ƙin amincewa, saboda ta san cewa su suka aikata. Shugaban kolin na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei shi ya jagoranci sallar gawar Haniyeh. Dubunnan mutane ne kuma suka halarci wannan jana'iza.
إنه حسين قدامنا.
Bayan haka, zanga-zangar neman ɗaukar fansa ce ta biyo baya, ba ma iya ƙasar Iran ba, har da wasu ƙasashen musulman kamar Turkiyya, Jordan, Pakistan da yammacin kogin Jordan. Yayin da wasu ke kallon kisan nasa a matsayin rage mugun iri, ba don kuma sai don ƙungiyar da ke jagoranta, wanda ya kama kan ƙasa ta biyu, wato Lebanon. Kamar muka sani, Isra'ila ta kai hari birnin Beirut, wanda anan ma ta kashe babban kwamandan ƙungiyar mayaƙan yankin, bayan shi ta haɗa da wasu ƙananan yara guda biyu. Ba zan iya nuna muku bidiyon wannan jana'iza ba saboda ba lallai ba ne su bar shi, ana ɗaukar ƙungiya a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Duk wani bidiyo da ya shafi tashe-tashen bama-bamai, wannan jana'izar, kisan kai da jini da waye, za ku iya samu shi ne kawai a Telegram channel ɗina, link ɗin na ƙasan comment section. Jana'iza ta uku na faruwa ne a ƙasar Iraki, sai dai wannan ba aikin Isra'ila ba ne, aikin uwarta ce Amurka. Washington ta kai wata ƙungiya hari a yankin da ake kira da Babel. Wannan hari ya kashe mayaƙan ƙungiyar har guda uku, an jana'izar sa a Baghdad, ɗaruruwan mutane suka halarci wannan jana'iza. Da haka ƙasashe uku na cikin jimamin mutuwa, wanda ya samar da alamar tambaya. Shin jimamin nasu zai iya rikida ya koma ɗaukar fansa? Wannan ita ce babbar damuwar a yanzu haka. A jiya ne sabon shugaban ƙasa ya fara aiki a Iran. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya ba shi damar kai hari kai tsaye zuwa Isra'ila. Bugu da ƙari, sun tattaro kawunan ƙungiyoyin yankin domin tattauna akan irin matakin da za su ɗauka, kuma ce irin martanin da su ƙungiyoyin za su yi wa Isra'ila. Na san za ku iya tuna harin da Iran ta kai wa Isra'ila a baya, ta harba ɗaruruwan rokoki da jiragen yaƙi marasa matuƙa, sai dai wannan hari bai barna ba, wanda dama can shiryayyen al'amari ne. Amma a wannan karin, shin Iran za ta maimaita hakan ne ko kuma za ta nemi yin babbar barna a Isra'ila? Kuma menene zai faru? Isra'ila dai ta ce a shirye take. Idan har suka sake suka maido martani, za su kwashe kashinsu a hannu, a cewar Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu.
אזרחי ישראל.
Don bayan harin da muka kai Beirut muke jin barazana kala-kala da ɓangare daban-daban. Amma zan gaya muku cewa a shirye muke ga kowane irin yanayi. Za mu haɗe kawunan mu domin yaƙi da koma waye. Isra'ila za ta mai da babban martani ga kowane irin hari.
מחיר כבד מאוד.
Wasu na ganin cewa ganganci ne Iran ta ce za ta ɗauki fansar kisan Haniyeh, wanda a gurinsa aboki ne, ba wai wani babban kwamandan soja ba ko kuma babban jami'in gwamnati. Da haka shin za su kaddamar da yaƙi ne kan Isra'ila ko kuma za su kai harin lokaci guda? Masana dai sun ce ba su kaddamar da yaƙi ba, amma za su kai harin ramuwar gayya. Ta gefe guda kuma, babban ƙalubalen Isra'ila ita ce ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Harin da suka kai Beirut ba wai iya kwamandan sojin su ya kashe ba, har da wasu yara ƙanana guda biyu kamar na ga muku a baya. A sakamakon haka ran 'yan ƙasar ya ɓaci, sun harzuka, inda suke son a gaggauta ɗaukar fansa. Dama can dai ƙungiyar mayaƙan Lebanon da Isra'ila sun jima suna musayar wuta akan iyaka, da haka ba sabon babi ba ne za su buɗe. Kawai dai za su barbaɗa rikicin nasu magi da gishiri ne a mutu har liman. Ƙasashe da dama a faɗin duniya sun fahimci hakan, inda su gaya mutanensu da ke zaune a ƙasar Lebanon su gaggauta barin ƙasar. Da haka da dukkan alamu abin zai fi zafi ta gefen Lebanon, musamman ma idan Tehran ta baiwa ƙungiyar mayaƙan yankin umarnin mayar da martani. Tambayar anan ita ce, shin har yanzu akwai wani gurbi na diplomasiya da za a amfani da shi wajen rage wannan tashin hankali?
Hakika dai tun a ranar Laraba kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya so gudanar da zaman gaggawa akan hare-haren da Isra'ila ta kai ƙasashen biyu. Abin mamaki, a nan ɗin ma al'amarin komawa yayi na zage-zage, zargi har ma da barazana.
Iran's arming
Iran na baiwa ƙungiyoyin 'yan ta'adda kala-kala makamai a Syria, Lebanon, Iraƙi, wanda hakan ba komai ba ne sai dai taɓarɓarar da tsaro da kuma kawo cikas ga yunkurin wannan kwamiti na shawo kan faruwar babban yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Kowane mamba na wannan kwamiti ya yi kira ga Iran ta daina bayar da tallafin makamai da na kuɗaɗe ga waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen tashin hankali a yankin.
Partners who threaten regional peace and security.
The responsibility of
Aikin Amurka na zama babbar ƙawa ga Isra'ila da kuma babbar mai bayar da gudunmawa ga Isra'ila ba za a taɓa manta da shi ba a wannan mummunan laifi. Wannan al'amari ba zai taɓa faruwa ba tare da samun umarni da cikakkun bayanan sirri ba daga Amurka.
Occurred without the authorization and intelligence support of the U.S.
Zarge-zarge kala-kala da barazana wanda a ƙarshe ba a samu mafita ba. Rasha da China sun goyi bayan Iran, ƙasashen yamma sun goyi bayan Isra'ila. Da haka ita kanta kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta mutu murus. Kadda wanda ya taɓa sa ran cewa wata rana za a waye gari a samu maslaha daga can. Shin akwai wani shiri da Amurka take na shawo kan wannan al'amari? Zahiri idan ƙungiyoyin ƙawancen Iran suka tarar ma Isra'ila, Netanyahu zai nemi taimakon Amurka, kuma dama can Washington ta ce ita a shirye take ta taimaka mata ta kowane fanni.
Israel is attacked.
Idan har aka kai wa Isra'ila hari, to a shirye muke da mu taimaka mata. Na san kun ga abin da ya faru a watan Afrilu, to fa za mu iya yin abin da ya wuce hakan, amma kuma ba ma son ganin hakan ta faru. Wato dai Amurka ba ta son yaƙi, amma idan aka saki aka kai wa Isra'ila hari za ta shiga. Bugu da ƙari, a yanzu haka ana kan tattauna sirri a Gabas ta Tsakiya. Wasu jami'an Amurka suna ƙasar Saudiya a yanzu haka. Wasu jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU suna birnin Tehran. Wataƙila a ƙarshe abin da ya faru a watan Afrilu shi zai sake faruwa, a ce Tehran ta shirya hari ta gaya musu, su kuma sai su shirya harin. Amma ni a gani na yanzu ya rage wa gwamnatin Iran ne. Ta nuna kamewa a baya, za mu jira mu gani in har yanzu suna da sauran haƙuri a zukatansu. Yanzu kuma mu dawo nan gida Najeriya, the Giant of Africa, ƙasa mafi arziki a nahiyar Afirka, duka a lokaci guda ƙasa mafi cin hanci a faɗin nahiyar Afirka. Gida ga mutane sama da miliyan 200. Yawancin waɗannan mutane ransu ya ɓaci. Bayan kwashe tsawon makonni ana shirya zanga-zanga, a ƙarshe ta faru. An fara zanga-zanga a faɗin ƙasar a jiya Alhamis 1 ga watan Oktoba kamar yadda aka tsara. Gwamnati ta yi ƙoƙarinta domin dakatar da wannan zanga-zanga. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da dabaru iri-iri, amma abubuwa sun ci tura. Ya ƙara mafi ƙarancin albashi, sojoji da 'yan sanda sun yi barazana, kai har biyan wasu aka yi su je su zanga-zangar adawa da zanga-zanga, wato zanga-zangar zanga-zanga. Amma ƙarshe babu ɗaya daga ciki da ya aiki. Ba don komai saboda gwamnati ta riga ta kai al'ummar ta bango. Sai dai labari mara daɗi, tun ajiyan aka fara samun tashe-tashen hankula a wasu sassa na faɗin ƙasar kamar da wasu suka sare. Mu fara da birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A Abuja hana masu zanga-zangar shiga gari, inda aka ware musu guri guda aka ce su je su zanga-zanga su a can, an ba su stadium. Wata kotu ita ta yanke wannan hukunci. Mafi yawancin mutanen sun bi umarnin kotun, amma a ƙarshe wasu suka ƙi. Waɗanda suka ƙi ne suka tattake zuwa tsakiyar birnin, akan hanyar su sun yi kacibas da jami'an tsaro. 'Yan sanda sun riga harba musu tear gas domin koransu. Sai kuma jihar Lagos. Dubbannan 'yan jihar ne suka yi gangami domin gudanar da wannan zanga-zanga, dukkan su ɗauke da alluna da fastoci. Gabaki da alluna da fastocin suna ɗauke da sako iri guda: a kawo ƙarshen gwamnatin mara kyau, tsadar rayuwa da kuma yunwa.
We are tired of being hungry.
Mun gaji da jin yunwa, ba za mu iya ciyar da 'ya'yanmu ba. A yanzu doya guda ɗaya ₦5,000 ake sai da ita, ba za mu iya sayan tumatir ba, musamman ma a tarugu. 'Yan ƙwayoyi ake sayarwa a ₦1,000. Talakawa ba za su iya rayuwa ba. Muna so a sauya wannan gwamnati.
Need you to change the government.
And we are not going to stop until
Ba za mu taɓa daina ba har sai kowane ɗan Najeriya ya yi rayuwa cikin aminci da walwala. Ba za mu taɓa daina ba har sai 'yan Najeriya sun ji daɗi kamar yadda wasu ƙasashe suke ji a faɗin duniya waɗanda ba su da rabin ma'adanan ƙasan da muke da shi.
Countries across the world who don't have half of the resources that
A jihar Kano kuma, birni na biyu mafi girma a Najeriya, labarin ya shan bamban, abin ya koma na tashin hankali. 'Yan sanda su riga harba tear gas da alburusai kan masu zanga-zangar da sunan dakatar da su, amma maimakon ya dakatar da su sai ma ke ƙara musu ƙarfin gwiwa. Har ta kai Kanawa sun fara fasa shaguna, gidaje, suna ɗibar kayayyaki da dukiyar al'umma da sunan ganima. Wasu kuma na lalata kayayyakin gwamnati. Wasu jihohin kuma an rasa rayuka, a yanzu haka akwai rahoton mutuwar mutane 50 a faɗin ƙasar. Al'amarin da ya sa Sufeto na 'yan sandan ƙasar ya fito ya gaya musu cewa su ma manta da batun wannan zanga-zanga domin ba za su bar su ci gaba ba.
You will recall that upon
Idan ba ku manta ba, mun nuna cewa wasu ƙungiyoyi ne ke son gudanar da wannan zanga-zanga bisa nasu ra'ayin a faɗin ƙasar a ranar 1 ga watan Agustan shekarar 2024. Mun sha yin gargaɗi bisa bayanan sirrin da muka samu da ya nuna mana cewa wasu ƙungiyoyi sun shirya wa tashin hankali da sunan zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. An samu tashe-tashen hankula a jihohi kamar haka: Yobe, Kano, Kaduna, Gombe, Bauchi, Abuja, Niger da Jigawa. An ƙona ofishoshin 'yan sanda, an samu yunkurin karɓe gidajen gwamnati, an saci kayayyakin gwamnati, an fasa shagunan mutane, an ɗiba musu dukiya. Sannan a wasu jihohin mun ga irin hare-haren da ake kai wa jami'an mu, har ta kai ga an kashe jami'i guda, wasu kuma an jikkata su. Da haka ina mai baiwa waɗannan masu zanga-zanga shawara kan masu damu, domin ba za mu bar su ci gaba da zanga-zangar ba. Wannan shine saƙon Sufeto Janar na 'yan sanda zuwa ga masu zanga-zanga, su mamanta da batun zanga-zangar domin ba za su bar su ba su ci gaba. Sai dai alamu sun nuna cewa saƙon bai je inda ake so ba. A jihar Kano kuwa, a jiya gwamnatin jihar ta saka dokar hana shige da fice na sa'o'i 24. Jami'an tsaro sun kama ɗaruruwan mutane da ake zargi da amfani da zanga-zangar wajen yin sace-sace. Jos kuwa, labarin da ya fito daga can ya matuƙar faranta mutane da dama a faɗin Najeriya rai. An samu labarin cewa Kiristoci sun riƙa gadin musulmai suna sallah a wajen zanga-zangar. Wannan alama ce ta haɗin kai, kuma shi ke ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa domin ci gaba da gudanar da zanga-zangar tasu. Hakika rayuwa ta yi matuƙar tsada a Najeriya. Farashin kayayyaki ya tashi da kaso 34 cikin 100, wanda shine mafi muni a tsakanin shekaru 28, musamman ma abinci. Abinci shine ya tashi da kaso 40 cikin 100 a watan Yuli. Mutane ba su iya siyan abinci su kai gida, kuma gabaki da an ɗora laifin kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma a shekarar da gabata, lokacin da ya kan karagar mulki, ya yi wasu sauye-sauye da ya kai Najeriya zuwa matsayin da take a yanzu. Mafi muni daga cikin sauye-sauyen da Tinubu ya shine cire tallafin mai, wato fuel subsidy. Tun daga ranar da ya fitar da sanarwar cire tallafin man, abubuwa suka fara tashi. Farashin man fetur ya ninka fiye da sau uku tun daga shekarar ta gabata. Sai da man fetur ne ake yi safarar kayayyaki a faɗin ƙasar. Masu zanga-zanga sun fahimci hakan. Shi yasa babbar buƙatar sa a yanzu shine Tinubu ya dawo da wannan tallafin mai. Ana sa ran cewa idan har ya dawo tallafin man, abubuwa za su fara sauyawa. Sai dai da dukkan alamu Tinubu bai shirya ba. Ya ce ko na tsawon wani lokaci ne za su yi zanga-zanga, ba zai taɓa dawo da tallafin mai ba. To Allah kyauta. A ƙasar Faransa kuma, 'yan wasan Isra'ila da suke fafata wasan Olympics na wannan shekara suna can suna fuskantar tsangwama da barazanar kisa gurin masoya Falastinawa. A satin da ya gabata, 'yan wasan ƙwallon Isra'ila sun fafata da ƙasar Paraguay. A wajen wannan wasan, 'yan kallo sun musu mummunar tarba. Ku kalli wannan. Abin da 'yan kallon suke ihun cewa shine jinjina ga Hitler, gaisuwa ce ta ƙungiyoyin Nazi, mun nuna girmamawa gwamnatin da ta kashe Yahudawa sama da miliyan 6 a Holocaust. Wannan aiki ne na Adolf Hitler da ƙungiyoyin Nazi a Jamus. Abin da 'yan wasan suke cewa kenan, kirari ne da ake uban daba Hitler. Wasu na daga tutocin Palestino, wasu kuma na ɗauke da wata fasta da ke cewa barka da zuwa kisan kiyashi. Wasu na ganin haka a matsayin zanga-zangar adawa da ayyukan Isra'ila a Gaza a yanzu haka. Wasu kuma na gana kan a matsayin tsatsana da tsangwama. A kullum 'yan wasan na Isra'ila sun fuskanci wannan abu tun daga ran da suka sa kafarsu a cikin Faransa. A yi musu barazanar kisa kala-kala, har ta kai ga ministan harkokin wajen na Isra'ila ya taɓo takwaransa na Faransa inda ya gargaɗi. Isra'ila ta yi kirarin cewa Iran na shirya hari kan waɗannan 'yan wasa nata da ma wanda suka je kallo. Hakika wannan babban al'amari ne, kuma ƙasar Faransa bata ɗauke shi da wasa ba. Dama can akwai barazana da wasu ƙungiyoyin ta'adda suka yi na kawo wasan Olympics ɗin hari. Bugu da ƙari, an ce an fitar da bayanan sirrin waɗannan 'yan wasa na Isra'ila, inda aka ɗora masu kutsen yanar gizon Iran laifin satar bayanan. Isra'ila ta yi kirarin cewa sun buɗe akan kala-kala a shafukan sada zumunta wanda suke amfani da shi wajen yaɗa waɗannan bayanan sirri. Bayan haka, 'yan wasan na samun wani saƙonni da ke musu maraba zuwa jana'izar su tun kafin su mutu. Sakamakon haka, an ƙara wa 'yan wasan na Isra'ila tsaro fiye da da, ko ina za su je da jami'an tsaro. Wani rahoton ma ya ce hatta kai ga sun kasa mayar da hankali akan abin da ya kai su. A waje suna fargaba hari, a ciki kuma suna fuskantar tsangwama da kyara da gurin 'yan kallo. Amma kuma menene dai, abin da suka nema ne suka samu. Don masu magana na cewa duk ɗan da ya ce uwarsa ba ta rintsa ba, to fa shi ma ba zai rintsa ba. Bayan haka, ƙasar Palestino ta yi ƙorafi akan yadda masu shirya wasan na Olympics suka baiwa Isra'ila damar taka rawa a wannan wasa.
Have written to both IOC and
Mun yi rubutu zuwa ga IOC da FIFA inda muka musu bayani, sannan muka tambaye su su duba inda dokokin IOC suka yarda a bar mugu gwamnati da ta mamaye Palestino da 'yan wasan Isra'ila da suke mambobin jami'an 'yan mamaya su fafata a wasan. Sannan hakan zai kawo sauyi ga dokokin IOC sakamakon barin Isra'ila ta taka rawa a waɗannan wasanni na duniya.
Will bring a change in the IOC policy towards Israel's participation in international sports.
Bugu da ƙari, 'yan wasa da ƙasar Palestine sun yi ƙoƙarin su wajen ɗaga murya. Kamar wannan ɗan daban mai suna Wasin Abusal yana sanye da wata riga. Wannan riga tana ɗauke da hoton jirgin yaƙi yana sakin bamabamai a Gaza, yara cikin jini da dai abubuwa makamantan hakan. Da haka ko shakka babu sun yi ƙoƙarin su wajen isar da saƙonsu ga duniya. Amma hakan bai dakatar da 'yan wasan na Isra'ila wajen taka rawa a wasan ba. Ba iya na abubuwan suka tsaya ba, a faɗin birnin Paris ko ta ina ka shiga sai ka ga wannan fasta. Fastar na ɗauke da wani rubutu da ke cewa idan aka zo gasar kisa, Isra'ila ba ta da tsara. Sai dai har yanzu ba a san wanda yake bi yana lillika waɗannan fastoci ba ko kuma wanda ya ɗauki nauyin liƙa fastocin. Amma dai ko ta ina ka shiga a birnin Paris, sai kai ka ci da wannan fasta. Masu da wasan Olympics na Faransa IOC sun ce kwata-kwata wannan wasa ba shi da alaƙa da siyasar duniya, amma al'amuran da ke faruwa a Gabas Tsakiya na ci gaba da rarraba kawunan mutane a wurin wasan. Wannan dai ba shi bane karo na farko da 'yan wasan Isra'ila ke fuskantar barazanar kisa a wasan Olympics. Wanda ya faru a Munich a shekarar 1972 ya kasance mummuna a gare su. Wasu mayaƙan Falasɗinawa sun yi nasarar kwamishe gabaki ɗayan wasan, inda suka kashe 11 daga cikinsu. Wannan al'amari ya matuƙar girgiza duniya da baiwa duniya mamaki. Da haka inuwa al'amarin da ya faru a shekarar 1972 shine ke yawo akan 'yan wasan a wannan karan. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasar comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku cika bibiya ta a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.